Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Idan jama'a ba su manta ba, muna nan cikin bayani game da tafsiri na Alkur'ani da aka yi watan cikin watan azumi, wanda ya kamata a ce malamai da ke yin tafsirin Alkur'ani watan a canza salo ne, ba wai kowa sai yayi ba. Akwai waɗanda tafsirinsu watan yana wakiltar tafsirai da yawa. Tafsirin Malam Abubakar Gumi yana wakiltar tafsiran mutane da yawa, ba sai sun yi ba. Ga tafsirin Malam Ja'afar waɗanda sun rasu, Allah ya gafarta musu. Ga tafsiri irin na su Malam Sani Rijiyar Lemu. Saboda Allah, irin waɗannan tafsiran ya kamata a ce waɗanda ke kusa duk su rufa nasu ne, su tattaru a zo a saurari wannan, ba don wani abu ba, saboda fitar da ma'anoni na Alƙur'ani da in kana saurare suke yi. Kuma a cikin tafsirin nasu akwai ɗanɗano mai garɗi mai daɗi wanda za ka ji na ƙoƙarin kawo canji wurin tunani da ɗabi'u da halaye, kawo canji a usulubi ƙur'ani wurin aƙida da manhaj da maslaki da sauransu, wanda idan mutum zai saurara ya kamata a ce rufe nashi ne ya zo ya saurari nasu. Amma wuraren da watan aka yi nisa da saurare kamar a talabijin, kamar a rediyo, to babu laifi a tura wani wurin sai ya je wa mutane. Allah ka shiryar da mu. Kuma babban abin da ya kamata waɗanda watan ke yin tafsirin Alƙur'anin nan watan su mai da hankali ƙwarai shine yaya za a yi a iya fahimtar da al'ummanmu wannan Alƙur'anin da irin yadda ya taho mana daga Allah da manufar da ta sa ya zo daga Allah ɗin ko Allah ya aiko da shi ɗin. Allah yana cewa kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allah ya ce tabbas watan wani irin haske ya zo muku daga wurin Allah, wani irin haske, watan wannan hasken duk abin da ka sa gaba to hasken za ka ci moriyarsa don zai maka amfani, zai haskaka maka watan cikin sauƙi ka kai gaci kan wannan abin da ke gaban naka. Sannan wani irin littafi wanda yake mabayyani mai fito maka da abu warewa ke abin da baka gane ba. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Allah na shiryar da watan wanda ya so ya shiryar da shi ta hanyar wannan Alƙur'anin zuwa ga tafarki watan na zaman lafiya, tafarki na aminci, tafarki watan da zai kai mutum ga Allah ba matsala. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumat. Kuma wannan Alƙur'anin waɗanda ke fassara shi sai sun yi ƙoƙarin sanar da waɗanda suke fassarawa shi Alƙur'anin. Babban manufar dama fassarawa mutane shi su fahimce shi, shi ƙur'ani yana fitar da mutane ne daga dufai, watan duhu na shirka. Za ka ga idan aka tara mutane aka yi musu tafsirin da saƙon shi watan manufofin ma'anonin sun fita, kuma an isar da saƙon daga zuciya da ikhlasi zuwa kai tsaye cikin zuciya da ta karɓa da ikhlasi, sai ka ga wannan saƙon tafsirin ya fitar da mutane daga cikin dufai watan na shirka, dufai na kafirci, aikin zindiƙanci, aikin munafunci, duhu na aikin sabo da zunubi, duhu na aikin bid'a. To amma za ka ga yau an tara mutane an musu tafsiri, wanda ke riƙe da wani ɗan guru ko wata 'yan laya ko dogara da wani ko wani hoto ko wani abin da ya kama da su, watan bayan azumin ya wuce an yi tafsirin, babu abin da ke canzawa na mutane, suna nan a yanda suke. Don haka wanda ke shirka, tafsirin da aka yi bai sa ya canza ya daina wannan shirkar. Wanda ke da wani ɗan abu nasa na kafirci to ba zai daina ba. Wanda ke wani aiki na zindiƙanci ko aiki na munafunci ko na fasikanci ko aikin zunubi ko aikin bid'a ko aikin sabo, gashi ya halarci tafsiri amma ba abin da ya canza. To Allah kuma a Ƙur'ani cewa wa yukhrijuhum, shi wannan haske da ya zo wa mutane daga Allah, wannan littafi da ya zo wa mutane daga Allah, yana ƙoƙarin fitar da mutane ne mina zulumat, daga waɗannan dufai waɗanda na ambata, ilan nuri, zuwa ga haske na imani, zuwa ga haske na imani. Sai ya ce bi iznihi, wannan abu da izini ne na Allah. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma Allah na shiryar da su zuwa ga tafarki mai ƙaƙe. Watan ko menene ka sa gaba.
Allah sai ya nuna maka hanyar da za ka bi a miƙe, watan kaiwa ga ci a kai. Wannan ya sa ka ga waɗanda suke ma ƙur'ani kyakkyawar fahimta, ko abu ne ya bi daji ya gitta ya wuce, idan watan wani abu a jikin dokinsa ko raƙuminsa ya faɗi, to da ya dawo gida idan yana son ya gano yaya za a bi, wace hanya ce zai bi don gano daidai ina ne watan wannan abu nashi ya faɗi, sai ya koma wa Alƙur'ani ya ɗauka, sai ya karanta, sai ƙur'ani ya nuna masa ga inda za ka bi, ga inda za ka bi, ga inda za ka bi. Kuma idan ya bi, da ikon Allah sai ka ga ya ga wannan abu nashi watan da ya faɗi. Ya jama'ar musulmi, to irin haka ne ake son al'ummar yau a tsaya a fassara mata Alƙur'ani, ta yi masa irin wannan kyakkyawar fahimtar. Duk wani abu da ya taso ta san ƙur'ani yana da maganin abin. Duk wani abu da ya taso to mu san ƙur'ani za mu koma don mu gano ga yanda watan za mu iya cin moriyar wannan abu da ya zo a ƙur'ani akan matsalar da watan take damunmu. Wannan ya sa waɗanda suke wata ƙur'ani tafsiri cikin azumi ga jama'a ya kamata su yi ƙoƙarin zaƙulo waɗannan mahimman ilmomi waɗanda watan ƙur'ani ya zo da su: al'ulumul kauniya, al'ulumu a tarihiyya, al'ulumu tashri'iyya wal kanuniya, al'ulumul harbiyya was siyasiyya. Waɗannan ɓangarori duka, watan harkar jagoranci, harka ta watan yanda ake ɗaukar matakin kare kai, da kuma wanda ya matsa a kanka yanda za ka yi masa, watan al'ulum alharbiya wa siyasiya. Mu asali a musulunci ba ce mu faɗa ma wani ba, amma idan wani ya faɗo mana, musulunci a ƙur'ani ya nuna mana ga yanda za mu kare kanmu, ga kuma yanda za mu yi in Allah so mu danne shigo ba zai iya ƙara taso mana ba. Sannan ga yanda za mu jagoranci al'umma, watan irin waɗannan wanda za a jagoranta da wanda zai yi jagorancin, Alƙur'ani duk ya zo da nuni akan haka. A nuna wa mutane su sani saboda san jagorancin su ake yi, a nuna wa waɗanda ke jagorancin su sani, su san cewa jagorantar watan mutane suke yi. Kowanne a fito mai da irin matsayinsa da ya kamata ya tsaya kai wanda ƙur'ani watan ya zo da shi. Sai kuma ilmomi na tsarin dokoki, na tsarin shari'a da za a riƙa gudanar da mutane a kai. Wannan ƙur'ani duk ya zo da su, don kar ya zama ana tara mutane ana fassara musu Alƙur'ani, amma asalin manufofin ƙudurin shi Alƙur'anin da yake bi don kawo canji a cikin al'umma, ya zama al'umma mu ta yi asarar saninsa, ya zama al'umma mu bata sani ba. Da haka za ka ga yau musulmi a yau ba su san cewa daidai da harkar jagoranci, kai da za ka yi jagorancin ga yanda ƙur'ani ya tsara, kuma in dai za ka bi wannan tsarin, waɗanda za ka yi wa shugabanci ko da a tsarin dimokuraɗiyya ne, to sai ka ga ba za su taɓa yarda a ce ka sauka a shugabanci ba. Ko kai kansila ne ko ciyaman, ko kai gwamna ne ko ɗan majalisar tarayya ko na jiha ko sanata, ko kai gwamna ne ko kai shugaban ƙasa ne, mutanen da kai ma jagoranci a ƙarƙashin tsari na Alƙur'ani, to za ka yi musu wani irin adalcin da ba za su yarda ba ne a ce ka sauka. Ta amma su waɗanda ake wa shugabancin sun yi nisa da fahimtar yadda ya kamata su zama tsakaninsu da masu shugabancinsu. Su kuma masu yin shugabancin sun yi nesa, watan sun yi nesa da tsarin watan karantawa Alƙur'ani na yanda shugabanci yake. Da haka za ka ga galibi ƙasashe da su waɗanda ake shugabancin da shugabannin ana rayuwa ne a bankare kawai. Duk inda ka bi nan su kuma can za su yi, duk inda suka bi can kai can za ka yi. Me yasa? Saboda duka an yi nisa da karanta wa Alƙur'ani a irin yanda ya tsara. In kai ake shugabanci ga yanda ya kamata ka yi, idan kai ne shugaba ga yanda ya kamata ka yi. So sannan sai kuma ilmomuka na abin da ya shafi watan at-tarihiyya. Ya kamata a ce malamai waɗanda ke fassara wa mutane Alƙur'ani su riƙa fito da watan ilmomukan da Allah ya bar mana na tarihi a cikin Alƙur'ani, domin da sanin tarihi ne kake kaucewa matsalar wanda ya gabace ka, watan in ta taso kake kauce mata. Da kuma sanin tarihi ne kake sanin ɗaukaka da matsayin da Allah ya wani da dalilinta, wanda kai ma sai ka bi don ka samu wannan ɗaukakan matsayin da kuma ɗori akan watan haka ɗin. Ya kamata a ce irin waɗannan ilmomuka wanda ƙur'ani ya zo mana da su na tarihi, malamai su riƙa ƙoƙarin fito da su a tafsiransu.
Ɗauki misali Annabi Nuhu da ɗansa, sai da ta kai ga Allah yake cewa annabi: tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Yanzu tarihi ne na Annabi Nuhu da ɗansa, jiyan da abin ya kwashe, Allah zai iya jarraba ka komin imaninka da irin wannan matsalar. To a riƙa nuna wa mutane a tafsiri abin da ba kai zato ba, abin da kake ga kamar ba zai yi ba a tarihi sai ka ji ya taɓa faruwa. Kalli dai Annabi Nuhu, wanda a cikin annabawa ba wanda ya gwagwarmaya irin tasa in dai a da'awiyya ce, gwagwarmaya ta da'awa, da wuya ka samu irin Annabi Nuhu. Shekara 1000 ya fa yana wa'azi ba 50, watan shekara 900, shekara 100, 1, 2, 8, shekara 900 har da 50 yana gwagwarmaya ta harkar da'awa. Amma duk wannan gwagwarmayar da ya yi, ba ka ga a cikin gidan shi ma ga matarsa ta ƙi yarda da shi, ga ɗansa na ɗansa da ya haifa ya ƙi yarda da shi. Kaga wannan tarihin zai taimaka ƙwarai ga waɗanda ake wa tafsirin ƙur'ani in sun fahimce shi, abinda ba ka zato zai iya faruwa. Kaga wani da'iya amma ga uban shi murɗaɗɗe, kaga wani da'iya ga matarsa murɗaɗɗiya, kaga wani da'iya ga ɗan shi kuma murɗaɗɗen ɗa. Allah ya ce wa daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhulan nara ma'a dakhilin. Diba abinda Annabi Nuhu kuma ya ce ma ɗansa, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, ya ce sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Annabi Nuhu ya ce ma ɗan nan la asima al-yawma min amrillahi illa man rahima. Amma yaron ya ƙiji, Allah ya ce wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Amma duk da haka idan ka kalli tarihin nan, Annabi Nuhu kuma ya ɗaga hannu ya ce rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka al-haq wa anta ahkamul hakimin. Allah ya ce masa innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Annabi Nuhu ya buɗe baki ya ce rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Ya ce ya Ubangiji, ina roƙon ka tsare ni nan gaba kar in ƙara ɗaga hannu in roƙe ka kan abin da bani da ilimi a kansa. Allah, abin da na yi a baya ma in ba gafarta min kai ba, in ba tausayi na kai ba, to zan zama cikin asararu. Wannan yasa sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan fa labari ne na gaibi, wannan labari ne na gaibi muke maka wahayinsa. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, kai da al'ummarka cikin ku ba wanda yake da wannan labarin kafin yanzu a gaya ma. Da haka idan irin haka ta samu ɗayanku ya yi haƙuri, amma saka watan ƙarke mai kyau yana ga masu tsoron Allah ne. To don haka wannan al'ulumu tarihiyya ɗin ya kamata a ce malaman musulunci suna ƙoƙarin fitowa da mutane su. Ka ji irin gwagwarmayar da aka yi tsakanin annabawa da manzanni, ka ji gwagwarmayar da aka yi tsakanin annabawa da 'yan uwansu na jini, ka ji gwagwarmayar da aka yi tsakanin aljanu da annabawa, ka ji gwagwarmayar da aka yi tsakanin ɓangarori, ka ji matsaloli iri-iri na tarihi ga sunan wanda da saninsu ne yau idan wani abu ya taso cikinmu, watan za mu kalle shi da waccan basira da muka sani a wancan tarihi. Allah ka shiryar da mu. Sai kuma ilmomuka na ƙere-ƙere, harkar kimiyya, harkar fasaha, wannan science and technology ɗin, wanda a yau musulmi ƙin fito musu da waɗannan abubuwa ƙur'ani yana daga abin da ya taimaka wurin komawa bayansu. Domin a yau ƙasashen musulmi alhamdulillah, duk da wasu ƙasashe yanzu sun fara tasowa, amma dai an samu wasu matsaloli masu yawa watan a 'yan shekarun baya ga wasu ƙasashe ko kuma ma kusan duka ƙasashen musulmi game da harkar wannan ci gaba na ƙere-ƙere, harkar nan watan ta fasaha. To alhamdulillahi, irin tafsiran da za a riƙa fitowa da mutane sirrin watan ilmomuka na kimiyya da fasaha, to irin waɗannan tafsiran ne ake buƙata al'umma ta riƙa ji don a samar da wani irin revolution, a samar da wani irin canji watan cikin tunani, a samar da wani irin canji Wurin kallon tarihin da ya gabata na ƙwarai da kwatanta kai da shi, har ma a ɗora a kai in zai yiwu, ko kuma a zama irin haka. Dan fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Don haka waɗannan abubuwa ga masu yin tafsiri, don Allah su taimaka wurin fito ma da al'umman musu, don mustawar mu ta zama mustawa ce alami, ta zama daidai watan da irin yanda ƙasashen duniya wurin ci gaba a ɓangaren addini da ɓangaren kimiyya da fasaha watan suke. Allah ka shiryar da mu. Ya kamata a ce mu musulmi mai wata irin fahimta game da wannan alƙur'anin. Allah fa da ya kalli al'ummomin duka da suka gabata da darajarsu da matsayinsu, dibi irin matsayin da Allah ya ma watan Banu Isra'ila, ji abubuwan jin daɗi da kwantar da hankali da natsar da zuciya da Allah ya wa Banu Isra'ila. Amma wannan al'umma sai Allah ya kalle ta ya ce, ke ce kika fi fiye da duk wasu al'ummomi, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, wanda an halitta ta ne, an fitar da ita ne dan ta amfani mutane. To a ƙarƙashin wannan khairiyya ɗin, kuntum khaira ummatin, sai ka kalli maganar da annabi ya ce, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Watan gaba ɗaya in ka tara al'umma annabi, khairiyya na kanta akan sauran watan al'ummomi. A cikin al'ummar annabi kuma wanda ya koyi alƙur'ani yake koyar da shi, shi kuma khairiyarsa ta ɗauri akan watan ta saura. Wannan yasa watan Allah a wani wurin don nuna dai matsayi na wannan al'umma da Allah ya bata wannan alƙur'anin cewa zaɓi ne haka da yi, ya ce thumma awrasana alladhina thumma awrasana alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Kaga waɗanda muka zaɓa a cikin bayinmu su muke gadar ma da wannan alƙur'ani. Wannan al'ummar tamu da Allah ya bata alƙur'ani, zaɓi ne Allah ya mata a tsakankanin sauran al'ummomi. To gashi dalilin watan zaɓar mu da Allah ya a tsakanin sauran al'ummomi, amma kuma diba ka ga dalilin sai ya zama watan ba ma kan abin da ya sa Allah ya zaɓi na farkon namu. Wannan ya sa yake cewa faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati watan bi idhnillah dhalika huwa al-fadlul kabir. Sai ya ce jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira, har dai zuwa ƙarshe. Sannan di baka ga abin da annabi yake cewa ya ahlul qur'an, ya ce ahlul qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu. Waɗanda Allah ya ba alƙur'ani su ne fa na watan su ne ahalin Allah, watan su ne jama'ar Allah, wa khassatuhu kuma su ne na musamman ɗin Allah watan a cikin watan bayin Allah. Wanda wannan ya sa watan jama'ar musulmi da yawa aka samu watan rashin fahimtar asalin wannan alƙur'ani ya ja matsala a cikin wannan al'ummar tamu, watan na manufar ƙudurin da Allah ke neman gani daga wurin mu musulmi aka rasa shi a cikin zukatan mafi yawan watan mu musulmi. Ba wani abu ya sa ba, rashin watan karatun alƙur'ani ne, rashin sanin ma'anonin alƙur'ani, rashin sanya ƙur'anin a cikin aiki ne. Amma kaga tun lokacin saukar da alƙur'ani waɗanda ba musulmi ba sun tsaya sun ma wannan alƙur'anin kyakkyawar fahimta, sai suka gane cewa wanda duk aka ba wannan littafin to ya kamata ya zama shine mai matsayi babba a cikin mutane. Haka suka fahimta mushrikan Qurayshawa, tunda Allah ya ba mu labari ya ce wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Yace wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya ce mushrikan Qurayshawa suka ce dan me inda gaske ne wannan alƙur'anin daga Allah yake, ba ɗauke shi aka ba wani mutum, watan wani mutum a cikin biranen nan guda biyu ba. Ai akwai wasu manyan mutane, don wannan littafin wanda Allah zai ba shi ya kamata ya zama mai matsayi ne, mai daraja ne, mai girma ne, saboda sun fahimci littafin watan duk wanda zai kama shi ya riƙe, ya masa fahimta, ya sa shi a aiki, to zai ko ɗaukaka wurin daraja, zai samu matsayi.
To in haka ne akwai manyan mutane a garuruwa guda biyu, akwai can Ta'if, akwai kuma watan nan cikin garin Makka. Watan a nan cikin garin Makka suka ce dan me ba a ba watan Walid dan Mughira ba, tunda ana girmama shi, ana ganin yana da matsayi. Idan ko kuma a can watan Ɗa'ifa a ɗauka a ba Urwatu dan Mas'ud a Thaqafi, suna ganin can ana girmama shi, yana da matsayi. To tunda littafin nan yana watan samar da matsayi da ɗaukaka da daraja, to a ba waɗancan masu darajar mana. Sai Allah ya ce a ahum ya qasimuna rahmata rabbik, su suke so a bari su raba wannan annabta da manzanci na Ubangijinka? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Yanda suke rayuwa ma a duniya ai ba su suka tsara ma kansu ba. Ko kuka raba ma kanku cewa wane ya arziki, wane ya zama talaka, wane ya zama mai lafiya, wane mara lafiya, wane ya zama mai ƙarfi, wane mara ƙarfi? Ai ba ku kuka raba wannan ta zama mace, wannan namiji. A Allah ya ce mu ke rabawa wannan rayuwar ta duniya. Warfa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Waɗannan ayoyi watan suna cikin Suratu Zukhruf aya ta 31 zuwa da 2. Sannan diba hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito da manzan Allah yake cewa lalle Allah, inna Allah ta'ala yarfa'u bi hadha kitabi aqwaman wa yada'u bihi al-akharin. Lalle Allah na daga darajar wasu mutane da wannan alkur'anin kamar yadda Allah ke ƙasa da darajar wasu mutane da wannan alkur'anin. Abin nufi, idan dai za a karanta alkur'ani, za a yi mai fahimta kyakkyawa, za a sa shi a aiki, to Allah ko zai ɗaga darajar mutane, Allah zai ɗaga darajar watan yanayin inda suke rayuwa. Wannan ya sa kaga ko a yau ƙasashen da suka fi kusa da karanta alkur'ani da tadabburinsa da aiki da shi, sai kaga Allah ya ɗaukaka su fiye da ƙasashen da ba haka suke ba a cikin ƙasashen musulmi. So da haka ba ƙur'ani littafi ne mai daraja, mai matsayi, ɗaukakakken littafi ne. Ko a rayuwar duniya idan wannan mai daraja ne, mai matsayi ne, yana ɗaukaka idan jama'a, ka matsayi shi sai ka samu daraja, sai ka samu ɗaukaka. To ballantana a ce alƙur'ani, duk wanda ya rakuɓe shi fa zai samu daraja, zai fa ɗaukaka, zai samu matsayi insha Allah. Allah ka shiryar da mu. Don haka kallon waɗannan abebe a matsayin ma'auni na yadda za mu yi tafsirin alƙur'ani zai taimaka ƙwarai wurin kawo canji da matsayi da ɗaukaka al'ummanmu da ƙasashenmu watan na musulmi. Kuma ana nuna mun lokaci ya karatu, zan tsaya a nan insha Allah. Ina mai cewa fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki